Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tambayoyi da 'yan uwa suka turo, wani ya ce assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya, amin. Ya ce malam, ka ce ita ibadar layya ana so a dinka bayyana ta kamar Abdullahi bin Umar yayi. To malam, yayi daidai mutum yayi posting video ɗin dabbar layyar tasa ko kuma yankan dan shi ma ya nuna bai yi wa Allah rowa ba? A gaskiya ni ba kada mutum yayi wannan. Shi yasa fuqaha ba su nasi akan wannan ba, duk da an ruwaito Abdullahi bin Umar yana yi, saboda Abdullahi bin Umar ba wanda za a ba wanda wato riya za ta iya wato bata masa aiki bane saboda matsayinsa da tsoron Allahnsa. Amma kai idan ka zo kai wannan, to ya za ka yi da riya? Ya za ka yi da riya? Ka je ka nuna ya zama to kan cewa ka ɓata aikinka. Abinda ake so a yi shi da ikhlasi. Kuma idan ka zo ka yanka, ai ba a ce ka shiga gida ka yanka ba. In ka yanka a ƙofar gidanka, ai ka bayyana ta, an san ka yi layya ɗin. Amma kuma sai ka ɗauki hoto ka nuna ma duniya, ka sa a Facebook, nan ba shi da wata ma'ana. Wannan ba shi da wata ma'ana. Kuma abinda shi Ibn Umar yake yi, shi imamun yuqtada bihi, shugaba ne da ake koyi da shi. Kuma kamar yadda ake cewa a Madina bayan mutuwar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Zaid ibn Thabit shine Imamu ahlil Madina. Bayan mutuwar Zaid ibn Thabit, shi Abdullahi Ibn Umar shine Imamu ahlil Madina, gare shi ake komawa. Saboda haka shi ya dace yayi wannan saboda mutane su sani su koyi da shi, su gani su koyi da shi. Amma kai ba wannan matsayin kake da shi ba. Ko limamin unguwarku ne ma, kai ba irin Ibn Umar bane a nan wajen. Balantana ka ce sai ka yi. Saboda haka ka ce za ka yi irin kamar da ya zo a wannan tambayar, ka yi, ka ɗauki hoto, ka yi bidiyo, ka yi posting, ka rinka nunawa, ina ji maka tsoron riya idan kai wannan. To kuma dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, kawar da barna shi ake gabatarwa akan kawo gyara. Kana neman, ana neman gira a rasa ido. Ka je kana neman ladan ka ce ka bayyana layya, ka rusa ibadar layyan gabaki ɗaya da riya. Saboda haka ka kubuta daga barnar da ke cikin riya ya fi maka bisa ka samu wannan maslahar ta bayyana wannan ibadar. Kuma sannan ita ibadar za ka samu bayyana ta yayin da ka zo ka yi yankan, ba a cikin, ba lallai ba a ce ai ka ɓoye a cikin ɗaki kai layya ɗin ba. Kai layyar a cikin gida, kai layyar, ka fito waje kai layya a abin nan, a ƙofar gida ko a lambatu na ƙofar gida na hanyar unguwarku kai layya. Wannan ya isa wajen bayyana ibadar. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan kuma ya ce, a malam, Allah ya ƙara nisan kwana da ilimi mai albarka, Allah ya ji kan hajiya, Allah ya yi wa iyayenmu albarka, ƴaƴanmu albarka, amin. Malam, addu'a muke nema daga ƴan uwa musulmi, wallahi promotional exams za mu rubuta, sai aka ba mu short notice. To Allah maɗaukakin sarki ya ba ku nasara. Allah ya sa ku samu najahi a cikin wannan exam da za ku yi, ku samu wannan promotion da kuke nema, kuma Allah shi ya sanya shi ya zamanto da'a, wato taimako ne gare ku a wajen da'ar Allah jalla wa ala. Sannan wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hayyakumullahu wa bayyakum wa hafizakum min kulli su'in wa makruh wa yaghfiru liwalidayka wa yubarik fi dhawika shaykhana. كيف أميز بين الأسود ابن قيس وابن يزيد كما بينت لنا يا شيخنا؟ Bambanci, wai yana tambaya ne ya zai bambance tsakanin al-Aswad ibn Qais al-Kufi da al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai. Abinda zai, wato yawanci abinda yake bambance ma ruwat wanda suka yi tarayya a cikin suna ɗaya shine ɗalibansu da malamansu. Abinda ya bayyana wannan, aka abinda yasa ake cewa wannan Aswad ibn Qais ne, kamar yadda Ibn Hajar ya bayyana, shine Shu'ba bai riski al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai ba, bai riski al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai ba, domin Shu'ba ya riski Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai, wanda shine yake riwaya daga al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai, amma ya riski al-Aswad ibn Qais. Shi yasa da Bukhari yace al-Aswad bai faɗi nasabarsa ba, Bai faɗi abin da zai yi tamyizinsa ba, to sai aka koma aka ga wane ne mai riwaya daga wajensa, sai aka ga Shu'ba ne. To kuma tunda an san Shu'ba bai yi riwaya daga Al-Aswad ibn Yazid ba, saboda wannan mutaqaddim ne, ya gabata, ya daɗe da mutuwa kafin Shu'ba, Shu'ba bai riske shi ba, sai ya ayyana akan ya zamanto Al-Aswad ibn Qais. A koyaushe idan mutum yana so ya yi tamyiz tsakanin ruwat waɗanda aka ambace sunayensu bil ihmal, muhmal, al-muhmalat, shine a ambaci sunan mutum ba sunan mahaifinsa, ko a ambaci sunansa da sunan mahaifinsa babu nasabarsa, dan akwai wanda za su yi tarayya da shi, amma kuma ya zamanto abin da zai bambance su shine nasaba ko gari ko kabila. To abin da zai bambance maka wannan shine ka bi sunayen ɗalibansa da sunayen malamansa. To ko shi kansa wannan ba lallai ya zamanto shine zai tantance maka ba, domin ta yiwu ya zamanto kowanne daga cikin su biyun ɗaliban nasu ɗaya ne, malaman nasu ma ɗaya ne. Saboda haka kaga ba yadda zaka ka bambance su. To ta yaya zaka bambance su ta haka? To ta yadda zaka bambance su sai ka koma a abin da huffaz suka yi. Kuma mafi kyan madogara a cikin wannan shine ka koma littafin Tuhfatul Ashraf lima'rifatil Atraf na Imam Abul Hajjaj Al-Mizzi, idan hadisin yana cikin kutubu sita, domin shi yana kawo maka ruwat ɗin, duk wanda aka ambace su bil ihmal zai ambata maka kan cewa wannan wane ne ake nufi. Wannan yana yawan faruwa tsakanin Jarir ibn Abdulhamid Ad-Dabbi da Jarir ibn Hazim Al-Basri, haka zalika tsakanin Hammad ibn Salama da Hammad ibn Zaid, da Sufyan Thauri da Sufyan ibn Uyayna. Yawanci abin da yake tantancewa shine ka je littafin Tuhfatul Ashraf fi Ma'rifatil Atraf. Wannan su ne hanyar da ake samun wannan ilimin. Kuma in ka tsaya akan wato daga cikin malaman da suke sharhin waɗannan littattafai wanda suna kula da janibin hadisi, to sai ka taƙaita, sai ka samu biyan buƙata. Domin ba kowane malami ne, ba kowane sharhi ne na hadisi yake kula da janibin hadisi ba. Akwai sharhin hadisi da abin da yake kula da shi fassarar lugha, fassarar kalmomi da suka zo a cikin hadisi. Akwai wanda abin da shi ya dame shi hukunce-hukunce da istinbati da fitar da fawaid. Akwai kuma wanda shi abin da ya dame shi su ne al'asani. Yanzu kamar at-talqih na Sibt ibn al-Ajami, dukkan ruwa ta ka zai bi su ɗaya bayan ɗaya yana bayyana maka su. Shi abin da ya fi damunsa kenan. Abin da ya danganci fiqh da fawaid bai cika yin sa ba. Sharhin Bukhari ne da kwanan nan aka buga shi. Amma Ibn Hajar shine ya tara dukkan janibin guda biyu, ga ilimin, ga janibin hadisi, ga janibin fiqh, ga janibin lugha, ga janibin tarihi, ga janibin mukhtalaful hadisi, duk zai tattara maka ya kawo ka. Allah ya masa rahama. Allah ya ba mu albarkacin waɗannan malamai da ilimin su, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya albarkanci ilimin su, muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin abin da ya ba mu na ɗan ƙaramin ilimin namu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah ka ji kan magabatan mu. Allah muna roƙonka ka albarkanci rayuwar mu. Akwai ɗan uwanmu Awwalu ɗan Hisba wanda mahaifiyarsa ta rasu, muna roƙon Allah ka gafarta mata, Allah ka ɗaukaka darajarta. Akwai ɗaya daga cikin malamai na wannan gari cikin ƴan uwanmu ƴan umma wanda yake tafsiri a masallacin Hudaybiya, Malam Rabiu Inuwa Ibrahim, jiya da daddare Allah ya masa rasuwa. Yau bayan azahar muka yi masa sallar janaza. Muna roƙon Allah ka gafarta masa, Allah ka karɓe shi cikin salihan bayi, Allah ka sanya shi, ka tayar da shi a cikin malamai al'amilin, malamai masu kira zuwa ga tafarkinka. Allah ka albarkanci zurriyarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka sanya kabarinsa ya zamanto rawdatun min riyadil janna. Masu neman ai musu addu'a kan bukatunsu, muna roƙonka Allah ka biya musu bukatunsu. Masu neman haihuwa Allah ka ba su, masu neman aure Allah Yassare musu. Maza da mata waɗanda suke neman abokan zama na aure, muna roƙonka Allah ka yassare musu kuma ka albarkance su da juna. Masu neman addu'a akan abubuwan da suka sa akan abubuwa da suka sa a gaba, kan Allah ya sanya musu mafita akan kunci da suke ciki, Allah ka sanya musu mafita. Akwai wanda kawunsa shi ma ya rasu, muna roƙonka Allah ka gafarta masa. Muna roƙonka ya Allah ka sanya aminci a cikin wannan gari namu da kuma wannan ƙasa tamu. Wannan zaɓe da za a yi, muna roƙonka Allah ka sa a yi shi cikin aminci da kwanciyar hankali. Allah ka yi mana zaɓi, Allah ka zaɓan mana shugaba na gari a wannan gari namu da kuma dukkan sauran garuruwa. Ƴan uwanmu musulmi, musamman wanda suke cikin jihar Taraba da jihar Kaduna da jihar Nasarawa da jihar Niger, muna roƙonka Allah ka taimaki 'yan takara musulmi a waɗannan jihohi. Allah ka ba su nasara da nasararka, Allah ka ƙarfafa su da ƙarfinka, Allah ka taimake su akan waɗanda suke gaba da su. Allah muna roƙonka wanda suke mummunan shiri akan zaɓen da za a yi a wannan gari da kuma sauran garuruwa na wannan ƙasa tamu, Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka sanya mummunan kaidinsu ya zamanto a kansu. Allah ka sanya kaidinsu ya zamanto a kansu ne. Allah muna roƙonka ka shanye hannuwansu. Allah kakka ba su ikon zartar da abin da suke so su yi na sharri. Allah muna roƙonka ka kawo mana aminci daga gare ka. Allah ka kwantar da hankalinmu. Allah muna roƙonka ka inganta rayuwarmu. Allah ka yaye tsanani a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka albarkance mu akan shugabannin da ka bamu. Allah ka sanya su su zamanto alkhairi da albarka ga wannan ƙasa tamu da kuma bayinka a cikin wannan ƙasa ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين.